Shine zaman lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. إن هذا لهو القصص الحق. Wannan kissa da Allah tabaraka ta'ala yake kissanta maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce kissar gaskiya. Duk wani bayani da ba wannan ba, kowane wata kissa da za ta zo irin wannan wata sha bamban da wannan, to wannan ƙarya ne. Wannan ita ce kissar gaskiya. Amma magana Annabi Zakariya, maganar Maryam, maganar haihuwar Annabi Isa, to duk abin da ya zo saɓanin abin da ya zo a cikin Alkur'ani ba gaskiya ba ne. Wannan abin da ya zo mana cikin Alkur'ani shine kissa ta gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Isa ba Allah ba ne, Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, ɗan Maryama. Wa ma min ilahin illallah, ba kamar yadda suke cewa Maryam Allah, Isa Allah, Allah, Allah ba. A Allah guda ɗaya ne tabaraka ta'ala. Wa inna Allah lahu al-azizul Hakim. Sannan kuma shi Allah nan shine al-azizu, shine al-hakimu, shine buwayayye mai yin abun da baka tsammani yayi, mai hikima wanda yayi komai ba tare da an yi mai zane ko an bashi labarin abun ba tabaraka ta'ala. Yadda yayi kowa haka yi Annabi Isa, ya halicci kowa da kun, shi ma Annabi Isa da kun din aka halicce shi. A wa inna Allah lahu al-azizul Hakim. Na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Fa in tawallaw a'radu, idan suka bijire a suka kiyarda da abin da ka zo da shi ya Rasulullahi, fa inna Allah alimun, ka sani cewa Allah masani ne bil mufsidin da abin da masu barna suke aikatawa na daga barnarsu, fa yujazihim, kuma zai saka masu da barnarsu. Na'am.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قل يا رسول الله يا أهل الكتاب يا كما أبو طالب في يهود ونصارى تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, ku zo mana ya zuwa wata kalmar da za ta daidaita tsakaninmu da ku, ba fifiko ba banbanci, sai dai da tsoron Allah. Wannan kalma Allah na abu da illallah, mu ce la ilaha illallah. Yahudu ku zo ku ce la ilaha illallah, Nasara ku zo ku ce la ilaha illallah. Mu ma musulmi abinda muka faɗa kenan la ilaha illallah. Idan muka zo muka haɗu akan wannan kalma, to ta daidaita tsakaninmu da ku, Ba wani bambanci sai da tsoron Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi sallama ya yi wata huɗuba lokacin da ya hajjatul wada, hajin ban kwana. A cikin wannan huɗuba yake cewa laisa alal arabi fadlun alal ajami illa bittaqwa. Ba wani fifiko ko bambanci ga balarabe da wanda ba balarabe ba sai da tsoron Allah. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kamar yadda kai ba ka faɗa, sunansa musulmi, sunanka musulmi. Ba wani bambanci a tsakaninku, ko baƙar fata kake, ko ma kai ɗan Afirka ko ɗan ina, Allah ba ruwan shi da wannan bambancin. Mutanen duniya, 'yan duniya su ne suke la'akari da launin fatarka, da baƙi da fari ba su da bambanci a wajen Allah tabaraka ta'ala. Shi ya baƙin, shi ya farin. Saboda ka duk mutumin da kawai ya kasance yana da imani shine abun lura a wajen Allah, ba bambancin launin fatan jikinsa ba, ko kuma a daga zuriyar da ya fito, ko kabilar da ya fito, ko yare, ko wani abu mai kama da wannan. Amma mafi yawan hatta yan uwanmu musulmi, wannan abin yana fisgar su sosai, kabilanci. A hatta kai yanzu misali al'adar Hausawa ne, za ka ji ana cewa wai arne arne ne, ko ya shekara nawa a musulunci, ya zama musulmin, kuma yaushe ko ake za a kira shi arne kuma? Eh, ko ka ji yan uwan Hulani ana gaya wa mutum kaɗo bai kaɗon nan fa kowa ya faɗi ta ya san me ya faɗa. To wannan ba ruwan Allah da wannan. Ga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wanda ma Yahudawan nan Allah ta'ala ya bayyana ƙarara sun fi kowa ƙin musulmi. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda, wanda suka fi tsananin ƙin mumine babu kamar Yahudawa, wallazina asharaku, sai matsafa. Amma nan Allah kuma yana kiran su da su da Nasara su zo su haɗa kai da mu, mu faɗi kalma ɗaya wadda za ta daidaita tsakaninmu da su, ba wani bambanci. Inda Allah tabaraka ta'ala fata yake dubawa, ina Bilal, sahabin manzan Allah mai girma, baki kirin yake, har ma Sayyidina Umar yake cewa Abubakar sayyiduna wa ataka sayyidana, Abubakar sayyiduna wa ataka sayyidana. Abubakar shugabanmu ne kuma ya yanta shugabanmu. Sayyidina Umar dai ba Quraishi, amma yana cewa Bilal shugabanmu. A ce shugabanci imani, shugabanci.